Akwai wahala ya neme ni ya ce in ba shi dama ya yi wa waɗannan waliyan magana, amma ta cikin yaushe sai wayansu su turo yaushe ya zaunar da shehananmu ya nemi su wa'azi. Wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne.
Domin nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tasmu bi hablillahi jami'an, al'amari ne wanda Maulana Sheikh Ibrahim da suke yi. Wanda ko wa'anda yanzu su suna ganin ba za su iya kaima wa'anda ba gidansu ɗaya ko su ji abin da suke cewa ba, ko su ga musu ziyara, ko su tsaya su fita kansu ba, saboda sun samu matsala a furo.
Ko yaro ya zo, la ilaha illallah. Muna tafiya ne ala basiratu, kuma ba makafi ba ne.
La ƙara himma.
Ga shehananmu, ku dube su da kyau, ba makafi ba. Saboda haka, hanya na farko, hanya na ƙarshe, matuƙar muna coordinating, ba a sake samun wannan kuskure da za a zo a sa shugabanni a gaba ana cewa, ye, wato da Izalatu da ɗariƙa abu ɗaya ne? Abu ɗaya ne? Ba abu ɗaya ba ne. Wani irin da'awa ne wannan? Wani irin imani ne wannan? Kafarna bi hadhihi da'wati
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. على غيب يا من جده الدهر غالب، ولو ضعفت آراؤكم يا أحمدا. لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد صلى الله عليه وسلم وآل وأصحابه ومن كان مرسلا. اللهم ارزقنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولو الألباب. إخواني في الله، السادات والعلماء وجميع الدكاترة والفلاسفة، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. يبين الله لكم آياته لعلكم تفلحون، لعلكم تهتدون. Saboda haka ya uwana musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala wannan aya da ya faɗa tana ƙara ƙarfafa mana wanda Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu ya kasance ke aikatawa ne. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Bi ma'ana ne riƙo da igiyar Allah subhanahu wa ta'ala kan mu sake ta. Wanda amma a yanzu za ka ga wasu 'yan ɗariƙa ne kuma 'yan Tijjaniya, 'yan faida, amma za ka ga cewa suna ba sa riƙo da wannan hablillah ɗin. Ma'ana suna ganin bambanci tsakanin waɗanda suke da matsala da su a cikin furu. Domin nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an," al'amari ne wanda Maulana Sheikh Ibrahim da suke yi. Wanda ko waɗanda yanzu su suna ganin ba za su iya kaima waɗanda ba gidansu ɗaya ko su ji abin da suke cewa ba, ko su ga musu ziyara, ko su tsaya su fita kansu ba, saboda sun samu matsala a furu. Amma mun duba za mu ga abin da ya haɗa mu, usul ɗinmu ya fi abin da ya raba mu ƙarfi. Domin usul ɗinmu abin da ya haɗa mu shine kalmar la ilaha illallah. Kuma da 'yan izala da 'yan shi'a da 'yan ɗariƙa kowa ya yarda da wannan kalma ta la ilaha illallah. Amma furu ɗinmu su ne akwai matsala, kowa da nashi fahimta. Da za a biya yi misali, da 'yan ɗariƙa da 'yan izala duka za a taru ne a yaƙi domin a ɗaukaka kalmar Allah. Amma an shigo gida sai a musu nasiha. Ce to ku da kuke kaza ba daidai ba ne. To amma ba shi zai hana mu ji gaskiya a bakin su ba. Domin gaskiya ana jin ta a bakin kowa, kuma da ɗan ɗariƙa ɗan izala da akan kama kowa ziyara.
Domin Maulana Sheikh Ibrahim Inyass, mun duba radiyallahu ta'ala anhu, to shi har wanda ba ma musulmai ba su ma haɗa usul tare ba, ina kai musu ziyara. Ya ce wa gadartu autani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qattu kalala Yes. Ya bar iyalan shi da gidan shi da komai nashi ya tafi garurukan ƙasa. To da ya fita gurin 'yan izala yake zuwa yana musu nasiha ko ina. Wurin kafirai wanda ba su ma yarda da musulunci ba. Amma yana kai musu ziyara. To ina ga wanda addinin mu ɗaya, kalmar mu ɗaya, kalmar mu la ilaha illallah Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan saboda usul abubuwan da suka haɗa mu, ko idan usul sai mu nuna bambanci tsakanin shi. Domin koyi da maulan mu a Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu.
Mun gode yau shirin. Muna godiya ta musamman zuwa ga wanda kuka fi sani da yawan. Mun gode kuma mun ba ka dama ka faɗi abin da kake ɗauke da shi. Lokaci guda kuma muna godiya ta musamman da ka je ka girmama shehananmu da mahaifanmu. Sannan lokaci guda kuma muna da waɗanda suke ƙoƙari na yawo da yawan daga wuri zuwa wuri. Allahu a'lam bi muradi bi zalika. Amma nan muna zaune ne ƙarƙashin jagorancin shehananmu waɗanda su suka shayar da mu, sannan kuma muna tafiya ne ala basira ce, muna tafiya ne babu waiwaye saboda mu almajiran Shehana Ibrahim da Kaulani. Kamar an ba da dama, kamar an ba da dama yanzu ni da kake coordinating wani shahararren wanda bai kan hanya na, akwai wahala ya neme ni ya ce in ba shi dama ya yi wa waɗannan waliyan magana. Amma ta cikin yaushe sai wayansu su turo yaushe ya zaunar da shehananmu ya nemi su wa'azi. Wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne. Masu yawo da yaushe, lokacin da yaushe ya bayyana, wayansu mutane sun ga wannan gifted child ɗin suka zaci nasu ne. Suka yi ta tallansa, suka yi ta tallansa, suka yi ta tallansa. Da suka zo suka gano yana ɗauke da abin da ba shi ne manufansu ba, sai suka yi ƙasar shi. Eh mana. Saboda haka yanzu masu yawo da yaushe su san inda za su kai yaushe. Nan ba yaushe ba da ci ko o shek sai ya tafi a hankali don waɗannan babbaran wajen Shehu Ibrahim na banga. Billahi lazi. Ko mu da kuke jin muna magana a gaban su, izini suka bayar. Suka suka harare ko na sai gidan ita. Da izinin su ake tafiya, kuma ba don wannan izinin nasu ba, da ku ba haka za mu fito ba. Da izinin su muka fito. To yaushe za mu bari suna zaune a yi smuggling? Please take care of the smuggling. A yi smuggling wato ko yaro ya zo, la ilaha illallah. Muna tafiya ne ala basiratu kuma ba makafi ba ne.
Allah ƙara himma.
Ga shi haka ku dube su da kyau, ba makafi ba makafi ba. Saboda haka, an yi na farko, an yi na ƙarshe, matuƙar muna coordinating, ba a sake samun wannan kuskure da za a zo a sa shugabanni ba ana cewa, ye, wato da Izalatu da ɗariƙa abu ɗaya ne? Ko abu ɗaya ne? Ko abu ɗaya ne? Wani irin da'awa ne wannan? Wani irin imani ne wannan? Kafarna bi hadhihi da'wati lillah. Malamai, yanzu abin da ke gaban mu,
Ƙara sallama.
Yaushe mun gode maka, kuma muna fata Allah ya bai da kai kayan mu an jima.
Amin. Allah ƙara himma.
Yawan shi zo mu gaisa zo.
Ƙara yawa.